Kuma mun samu rahoton gwamnatin Kano na son yin katsalandan a shari'ar Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, cewar cibiyar tallafawa gajiyayyu ta AGB, wato A Grateful Band. An zargi gwamnatin jihar Kano ta Abdullahi Umar Ganduje da yunƙurin yin katsalandan a shari'ar da ake yi wa Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara a kotun shari'ar Musulunci da ke Ƙofar Kudu, wadda mai shari'a Ibrahim Sarki Yola yake jagoranta. A taron na manema labarai da ya kira a ƙarshen mako a Kano, shugaban kwamitin tsare-tsare na cibiyar tallafawa gajiyayyu ta AGB, wato A Grateful Band, Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure, ya nuna damuwa matuƙa akan bayanan da ke fitowa daga ɓangarori daban-daban akan kai koman da gwamnatin Kano da abokan burmunta, wato malaman maja, ke yi tun daga ranar 3 ga watan 3 shekara ta 2022 da Sheikh Abdul Nasiru Kabara ya fara kare kansa akan tuhume-tuhumen da ake yi masa, da nufin canza akalar shari'a zuwa wani abu na daban. Injiniya Warure ya tabbatar da cewa sabbin bayanan da suke samu daga majiyoyi masu tushe sun fallasa wasu kulle-kullen da ake yi na kawo wa wannan shari'a cikas ta hanyar tilastawa alkalin da ke shari'ar ya ɗaure Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, ko da dai bai same shi da wani laifi ba. A zama biyu na baya-bayan nan da aka yi a ranar 3 ga wata da kuma 17 ga wannan wata na Maris da muke ciki, Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya warware zare da abawa kan wasu daga cikin tuhume-tuhumen da ake yi masa, tare da gabatar da littattafai har guda 27 da ya dogara da su. Ta hanyar ɗaukan zarge-zargen da ake yi masa yana kuma warware su ɗaya bayan ɗaya. Cibiyar ta AGB ta ce suna nuna damuwarsu ne bayan sun samu labarin irin matsin lambar da alƙalin yake fuskanta, tare da zama har kashi 8, ciki kuwa har da wanda malaman maja suka yi a garin Fatakwal da ke babban birnin jihar Rivers, akan yadda za su bullo wa shari'ar. Duk da yake magana take gaban shari'a ba a tattauna ta, ana barin a ga me zai faru a kotu, amma sun nuna fargabarsu akan kai koman da waɗanda suke son lallai sai an samu Sheikh Abdul Jabbar da laifi suke yi wajen ganin an tauye masa haƙoƙinsa da dokar ƙasa ta bashi. Tun farko dai bai halatta kowace irin kotu ta saurari abin da mutum ya yi imani da shi a matsayin addini ko a matsayin ubangijinsa ba, kamar yadda kuma ba wata kotu da take da hurumin sauraron wata ƙara da aka shigar wadda ake tuhumar wani malami ya yi fassara bisa fahimtarsa ko koyarwarsa ko ya tsaya akan abin da ya fahimta saɓanin abin da malamai suke a kai. Kamar yadda masana shari'a suka tabbatar, kotunan shari'a da muke da shi ba su da hurumin sauraron duk wani abu da ya shafi addini irin wannan. Ikonsu shine maganar gado, aure da sauran abubuwa da suka shafi wannan. Ba wata kotu a duniya da take da halaccin tattauna abin da ya shafi imani. Wannan magana ta Sheikh Abdul Jabbar ba ta kotu ba ce, ta tattaunawa ce a tsakanin malamai, kuma su malaman ba wanda yake da ikon ya tankwara wani malami ya yi fahimtarsa, in ji Injiniya Warure. Ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar waɗanda suka zargi gwamnatin Kano da malaman mada da zama kanwa uwar gami akan waɗannan ƙulle-ƙulle don ganin sun yi wa shari'ar kafar ungulu, sun nuna gamsuwarsu akan yadda shari'ar ke tafiya, wanda alƙali Ibrahim Sarki Yola ya bawa Malam Abdul Jabbar damar kare kansa har da gabatar da littattafai har guda 27, bayan kuwa su suna so ne a ɗaure shi ba tare da jin bahasin ta bakinsa ba. Wannan dai ita ce damar da Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ya rasa a wajen zaman titsiye da aka kira shi da suna muƙabala, wanda ya gudana a ranar 8 ga watan Agusta na shekara ta 2021. Injiniya Warure ya ƙara da cewa gangami ne kawai aka yi tsakanin gwamnati da haɗaka ƙungiyoyin Ƙadiriya, Tijjaniya, Izala da kuma Salafiya, kuma sun shirya haka ne kawai domin suna son ɗaura Sheikh Abdul Jabbar ko ta halin ƙaƙa. Kazalika sun nuna damuwa akan abin da ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnati ya faɗa wa 'yan jarida bayan an fito zaman kotu na ranar 17 ga wannan watan na Maris, inda yake cewa duk waɗannan littattafan da Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara ke kafa hujja da su a gaban kotu ba a matsayin komai suke ba akan wannan shari'ar, domin dai dokar jihar Kano ya karya. Suka ce matakan da ake ɗauka akan Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara tun daga watan Fabrairun shekara ta 2021 da aka rufe masa masallaci da makarantar Ashabul Kahfi sun yi hannun riga da kundin tsarin mulkin ƙasar nan, amma ana yin amfani da ƙarfin mulki ne kawai ake takewa da kuma murjewa.
Injiniya Warure ya ci gaba da cewa wurin ba ya ci gaba da wurin ba ya ci gaba wurin bayar da misali da kamun da aka yi wa barista Hashim Hussein Hashim Fage a cikin watan Nuwamban shekara ta 2021 da nufin a rufe masa baki saboda irin yadda yake fito da asalin gaskiyar dalilin da ya sa aka kama Sheikh Abdul Jabbar, tare da nuna rashin dacewa na umarnin gwamnan Abdullahi Umar Ganduje da ya baiwa malamai a ranar Litinin 19 ga watan 7 na shekara ta 2021 na su yi huɗuba ta sukan Sheikh Abdul Jabbar a kan mambarorinsu yayin da suke gudanar da sallar Juma'a. Injiniya Ibrahim Warure ya yi kira ga ƙungiyar lauyoyi na ƙasa da ƙasa da ta Najeriya da sauran ƙungiyoyin farar hula da na masu rajin kare haƙƙin bil'adama lallai su sanya ido sosai wajen ganin an yi wa Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara adalci akan tuhume-tuhumen da ake yi masa. Daga ƙarshe, Injiniya Ibrahim Warure ya yi fatan wannan shari'ar da ake yi wa Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara za ta buɗe sabon shafi wajen hanyar daƙile duk wani zalunci da rashin adalcin da za a yi wa wani akan imaninsa ko kuma 'yancin faɗan albarkacin bakinsa a wannan ƙasa. To Allah ya sa mu dace.
Juz'i na 1, shafi na 131, hadisi mai lamba 74. Malam ya gangara cikin halarar Sayyida Fadima bayan ya gama yaban Sayyidi Abdullahi. Sai malam ya ce majma'al anwari tilka sa'ima la tanamu al-laila illa qa'ima. Majma'al anwari ma'ana ya majma'al anwari, ya wacce take matattarar hasake, ya matattarar haske, tilka sa'ima wannan wacce take mai azumi, mai yawan azumtar ranakunta. La tanamu al-laila ba ta yin bacci da daddare illa qa'ima, face tana mai kiyamar laili, ma'ana wacce take mai yawan kiyamar laili, mai yawan raya dare, wadda ta shiga cikin qalilan minal laili ma yahja'una tatajafa junubuhum anil madaji'i. To ya wadda ta siffanta da wannan siffofin, barridi ki sanyaya harral jahimil hatima, ƙuna da zafi na wutar jahimu wacce take mai lokame abin da aka jefa cikinta, mai haɗe ko mai ɓaɓɓalla abin da aka jefa cikinta, shine alhatima. Washfa'i ki ceto a gare mu, wasta'difi ki tausasa a gare mu, ki kyauta a gare mu, ya Fatima, ya mai wannan suna Fatima. Ya banatal mukhtari, ya ke yar zababban Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ummus salihina, ya mahaifiyar mutanen ƙwarai nagartattu. To a nan malam yana tawassuli, yana roƙon Sayyida Fadima ya zama ta cece shi, ta tausasa a gare shi saboda alfarmar mahaifinta sallallahu alaihi wasallama. Daga nan bayan ya gama ambatan Sayyida Fadima, sai ya gangara zuwa halarar mijinta, shine babu ilmi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, al-Imam al-Karrar, shine Sayyidina Ali. Sai ya ce farisul haija izakal haidaru layyunun silman wa mautun ahmaru qad anat ba adal jumuhil khaybaru zaka karrarun wahinan baidaru zaka maulana amirul mu'minina. Mala ya ce farisul haija'i, ya wanda yake jarumin fagen daga, shine farisu. Asalin kalmar farisu tana zuwa da ma'anar mahayin doki, wanda ya hau kan doki ko kuma wanda yake gwani wajen hawa kan doki, shi ake kira alfarisu. Sannan kalmar alfarisu tana zuwa da ma'anar al'asadu, zaki. Sannan tana zuwa da ma'anar haziki, gogagge a wani abu da yake gabatarwa, shi ma ana kiransa alfarisu. Sannan alhaija'u shi kuma shine filin daga ko kuma yaƙi. Ana iya masa madda, ana iya masa aliful maqsura, ko a ce alhaija'u da aliful mamduda, ko kuma alhaija da aliful maqsura, da yana da fuska biyu. Sannan alhaidaru shine zaki, yana daga cikin sunayen zaki, wanda wannan sunan suna ne wanda mahaifiyar Sayyidina Ali ita ce ta sa masa wannan sunan. An ce sanda aka haifi Sayyidina Ali sai ya zama mahaifiyar shi ta abbace shi da suna Asadu kafin mahaifinsa Sayyidina Abu Talib ya zo. Da ya zama ta sa masa suna Asadu saboda sunan mahaifinta ne Fatimatu bintu Asad, sai ta ambace shi da wannan suna. Da mahaifinsa ya zo shi kuma sai ya sa masa Aliyu. To sai ya zama wannan sunan da mahaifinsa ya sa masa ya yi rinjaye akan sunan da mahaifiyar shi ta sa masa. Shi sa za mu ga Sayyidina Ali a filin daga sanda ya je fafatawa da Marhabu a yaƙin Khaibara. Bayan Marhabu ya fito yayi kirari, ya cika baki yana cewa qad alimat Khaybaru anni Marhabu shakis silahi badalun mujarrabun. Yana cika baki yana cewa duk Khaybaru sun san cewa ni ne Marhabu wanda yake cunkus da kayan yaƙi da makamai, badalun mujarrabun. Yana cika baki yana cewa shi jarumi ne wanda yake gogagge, Wanda aka jarraba shi aka tabbatar da jarumtarsa. Sayyidina Ali sai ya fito shi ma yana ce masa: anallazi sammatni ummi haidara kalaifi gabatin karihil manzara. Sayyidina Ali yake kirari ga kansa da wannan suna da mahaifiyar shi ta sa masa, yake cewa ni ne.